أختاه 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 أختاه.
Masu kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Gishirin Ma'aurata. Shirin da yake tattauna abubuwan da suka shafi zamantakewa, musamman zamantakewa aure, da kuma mai da hankali zuwa ga matsalolin da suka fiye faruwa waɗanda suke kaiwa ga saki na aure. Shirin Gishirin Ma'aurata kashi na uku zai ɗora, inda idan mai kallo bai manta ba, a kashi na farko mun duba wasu matsaloli wanda addini ya yi magana a kansu amma akan faɗa, misali akan abin da ya shafi duka. A kashi na biyu mun tattauna abin da ya shafi baiwa juna haƙuri da kuma neman yafiya da kuma yadda da cewa an yi kuskure. Yau ma dai kamar kullum muna tare da babanmu, malaminmu, Shak Dr. Muhammad Suleiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello da ke Kaduna a tarayyar Najeriya, malami a jami'ar jihar Kaduna, ita ma har yanzu a Kaduna a tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka lale marhaban a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To dakta, muna tattauna wasu matsaloli da suka yi alaka da addini, ko kuma wasu abubuwa da addini ya yi magana a kansu, sannan yanayin yadda ake tafiyar da su a zamantakewa har yakan kawo a rabu. To me za mu duba a zamanmu na yau?
To bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu da masu bibiyan mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
To muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya sake haɗa mu a wannan Malam Umar. Muna ƙara godiya ƙwarai da gaske da wannan ƙoƙari da ake fama da shi. To babu shakka mun yi magana akan, mun faɗi abubuwa guda biyu da yake duka haƙƙi ne na auratayya. Sa'annan kuma yanzu muna so mu yi magana akan abin da ya shafi wato wani babban haƙƙi wanda kusan aure a mafiya yawan ma'aurata suna auren yana ginuwa ne akan wato irin waɗannan abubuwa. Mutum yana aure, mun sani cewa wani yana aure ne, abin da ya sa shi aure don ya samu zuriya. Ya samu zuriya saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya yi ya kwaɗaitar tazawwadu alwadud alwaluda wa inni fa inni mukathir bikum al-umama yawm al-qiyama. To kaga sannan kuma wani yana la'akari da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idza mata bin adam in qata amaluhu illa min thalasin. Daga ciki yana cewa awwaladin salih ya da'u lahu. Bayan yayi maganar sadaqatu jariya sai ya ce au ilmin yuntafa bihi, sai ya ce awwaladun salih ya da'u lahu. To wani yana so ya samu shi wannan daɗin nagari domin ya dinga masa addu'a, sa'annan kuma ya samu wato magaji akan abubuwa da yake yi. To kenan kaga dalilan da ya sa ya aure shine ya samu zuriya, sannan ya samu wanda zai mishi addu'a, ya samu wanda zai gaje shi. Wannan zuriya ba za a same ta ba sai an samu wato saduwa ta auratayya. Ba dama mutum ya je ya kwanta kawai ya ce yana neman Allah ya bashi ɗa na gari. Dole sai idan ya yi aure kuma sai in sun sadu da matar. To wani lokaci akan samu tangarɗa ko dai a wajen shi namijin ko kuma a wajen ita macen, wanda wannan ɗin yakan jawo aure ya lalace. Mun bincika a ta fuskan addini, muka samu dai su mutum 200, 100 maza, 100 mata, wanda yake ya kamata da mun sani da mun yi lizzakar misal hazzul unsayni, amma ta ɓangaren mata. Tunda namiji zai iya auren mata huɗu, da sai mu nemi maza 100, mu nemi mata 400 a saka don a ga ya lamarin zai kasance.
Na'am, na'am, na'am.
Amma da yake abin zai yawa kuma zai faɗi, sai muka duba. Ko mun san manzon Allah sallallahu alaihi ya bayyana ma.
Ayyuma imra'atin batat wa zawjuha ghadbanan anha lan tajid ra'ihatal janna.
Na'am.
Kowace mace, duk matan da ta kwana mijinta yana fushi da ita, ba za ta ji ƙanshin aljanna ba, ko kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To saboda haka muka tambayi wannan mazaje, shin matansu suna yadda da su? Tambayoyin kamar da suke guda biyar ne. Ko dai ya zama wato ko da yaushe ɗabi'a ne kawai, ko kuma ya zama a'a mafi yawan lokaci, ko kuma ya zama wani lokaci, ko kuma ya zama a'a har abada ba hakan baya faruwa. To mun tambayi maza, shin matanku suna yadda da ku a wajen kwanciya?
Na'am.
Kamar yadda muka tambayi matan, shin suna yadda da mazansu a wajen kwanciya ba tare da an samu tangarɗa ba?
Na'am.
To wannan amsa ta zo kamar haka. Waɗanda cikin mata a cikin maza 100 mun samu wato 35 da suka ce wannan ko da yaushe duk lokacin da ya buƙaci matarsa a kowane hali, matuƙar ba tana cikin halin da shari'a ta hana a nemi mata ba.
Na'am.
Nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce nisa'u, Allah madaukakin sarki yake ce nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum annashi'tum wa qaddimu li anfusikum.
Na'am. Na'am.
Saboda haka a kowane lokaci suka buƙaci matansu, matan nan suna yadda da su.
Na'am.
An samu mutum 35 a cikin 100, wanda idan ka duba za ka samu percentage ɗinsu ya kai 45.
Na'am.
Percentage ɗinsu, nisiban percentage ya kai 35 kenan a 100 ɗin.
Na'am.
Sannan mata su kuma waɗanda suka ce su ba su da damuwa, a kowane lokaci mijinsu ya buƙace su suna yadda da shi.
Na'am.
An samu mata guda 45.
Mm.
Saboda haka in ka haɗa 35 da 45 zai baka 80.
Mm. Ƙwarai.
Kashi 80 cikin 200, mutum 80 cikin mutum 200 su suka yadda.
Mm. Mhm. So 40. Mm.
Saboda kashi 40 kenan bisa 100.
Mm. Na'am.
Wannan nisba ce mai kyau ƙwarai da gaske.
Mai kyau ƙwarai da gaske sosai.
Tunda in muka tafi gaba za ka ga cewa in aka haɗa wa'incan za ka ga babu matsala.
Mm. Mm.
Wanda suka ce mafi yawan lokaci, wato nadir a samu wato mace ta ce a'a, yawan lokaci tana yadda, an samu maza da suka ce sun kai su 45.
To. Mhm.
Sa'annan mata sun kai su 40. In ka haɗa zai zama wannan nisba ɗin ta kai 85.
Mm.
To saboda haka adadin sun kai mutum 85. Saboda haka nan kuma an samu wato mutum kashi 47.5 a tsakanin wato waɗanda suka yadda.
42.5. Na'am. Mm.
Wanda suka ce wani lokaci, wato ana samun tangarɗa kenan.
Mm.
Maza an samu mutum 20 wanda suka ce wani lokaci hakan yake faruwa.
Na'am.
Wato ba sa suke yadda a wani lokaci na mafiya yawan lokacinsu ba sa yadda. An samu mutum kashi 20.
Na'am.
An samu 20 cikin 100.
A cikin maza.
A yayin da mata kuma a cikinsu aka samu mutum 15 a cikin 100 wanda suka ce mafi yawan lokaci ko kuma da ƙyar suke yadda mazan su kwanta da su.
Mm. Mm.
In ka haɗa wannan nisba ɗin zai zama kashi 17.5 cikin 100 kenan.
Na'am.
Amma shin akwai wanda kwata-kwata matar ba ta yarda da shi, ba ta taɓa yarda da shi ba, gaba ɗaya duk lokacin da ya zo ba ta yarda da shi? A cikin waɗanda muka tattauna da su duk a maza ba mu samu ko mutum ɗaya ba.
Na'am.
A cikin mata akwai lokacin da ba mijin bai ba kya yarda da mijin gaba ɗaya ko da yaushe kawai shi in ya zo ba ki abin nan ba, ba a samu ba. Shi ma aka samu sifir. Saboda haka wannan ya nuna cewa manufan auren ana samun shi, so amma ana samun tangarɗa.
Mm. Na'am.
Domin zai wahala namiji ya auri mace ana soyayya tun farko ya zo neman ta ta ce a'a a farkon aure da shauransu.
Mm. Na'am.
Sai dai in akwai larura.
Mm.
To in akwai larura kuma wannan ba a izina da ita.
Mm.
Wani lokaci za mu zo mu magana akan laruran da yake sa mutum ya sallami matar ko kuma a raba auren ko kuma wani abu mai kaman wannan.
Na'am.
So idan ka dubi wannan sai ka ga a jumlace za ka ga cewa mafi yawansu suna yadda ba a samun matsala.
Mhm. Mazan da mata. Matsala. Mm.
Haka ma ɓangaren mata ba a samun matsala. Amma duk da haka in ka ɗauki janibin da suka ce wato su ‘yan kaɗan ne, su mutane 35 cikin 200 ɗin nan, shi ma kaga ai akwai za a samu matsala a wannan wuri.
Mm. Ƙwarai. Wajen kaso 17.5.
Kashi 17.5 ba sa yadda, sai da ƙyar sai an yi.
Na'am.
To wannan ɗawainiyar da za a yi da wahalar da za a sha wajen shawo kanta ko ita ta shawo kan mijin, To wannan yakan kawo ɓaraka.
Mm. Mm.
Kuma wannan abu ne wanda yake ga al'ada ta Hausawa zai wahalan gaske in banda yanzu da zamani ya canja, aka zama cewa kunya ta yi ƙaranci.
Mm. Ya canza. Mhm. Mm.
Da sai ka ga rikici ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tsakanin miji da mata. A yi ta bincike, a yi ta bincike, a rasa menene sanadiya, don kowanne ba zai iya faɗa ba.
A kasa gano.
Shi ba zai iya faɗa wa iyayenta ko iyayensa cewa wance ba ta yarda da ni in mun zo kwanciya ba, domin wuri ne da suke ganin no go area da ba a magana a kai, ba a komai.
Mm.
To amma a yanzu da zamani ya kawo, ƙiri-ƙiri za ta ce yau wata guda, wata kaza bai mai ba, bai kusance ni ba.
Mm. Bai kusance ta ba.
An samu a cikin wannan ahayanan ɗin na maza da shauransu da na mata, za ka samu cewa akwai zalunci da ya shafi ɓangaren maza.
Mm.
Wani lokaci ba ita ce take ƙi ba, shi mijin ne yake ƙi. Shi sa Allah ya yi tsokaci a cikin Suratul Baqara, ya yi bayani: walladhina yuluna min nisa'ihim tarabbasu arba'ata ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha samiun alim.
Na'am.
Saboda Allah ya riga shi ya halitta, ala ya alamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir.
Latiful khabir.
Ya san wasu mazajen, tunda Allah maɗaukin sarki ya hore musu, za su auri fiye da mace ɗaya, za su auri mata biyu, uku har zuwa huɗu.
Mm.
To sai su bar wata kalmu'allaka, ya ajiye ta, ba ruwan shi da ita, baya kula ta.
Na'am. Subhan. Mm.
Sai ka ga mafiya yawan mata za su kawo kuka. Wata ta ce, "Malam, mijina yau shekara 2 bai taɓa ni ba." Wata ce shekara 3 bai taɓa. Sai ka rasa wani irin tunani ne irin wannan. Shari'a ta ce wata 4, kai ka shekara 2, to ita kuma ta yi shiru.
Mm.
To a nan shi kai ka binciki me yasa ta yi shiru, me yasa ta haƙura da wannan cutar, me yasa ta gaya iyayenta ba, me yasa ba ta kai wajen magabata ba, in abin ya fuskar me yasa ba je wajen alƙali ba.
Alƙali. Mm.
In ta shekara 10 bai taɓa ta ba, daga ran ta je wajen alƙali ta kai ƙara, shi daga ranar zai fara hukunci, ba ruwan shi da duk shekarun da ta yi.
Mm. Daga ranar zai lissafa mata watannin da shari'a ta ci.
Daga yawwa, daga nan shari'a ta ce to yanzu kai an baka wata 4, daga nan zuwa wata 4 ko dai ka sadu da ita magana ta wuce, ko kuma alƙali ya raba aure.
Mm.
Shi kenan in aka yi wata 4 bai sadu da ita ba, to shi kenan sai alƙali ya raba aure. To amma a binciken da muka yi muka fahimci cewa a'a, ita tana da wani manufa dangane da wannan mijin.
Mm. Akwai maslaha.
Ma'ana yana da wani abubuwa da yake da shi, mai hali ne da sauransu, za ta iya haƙuri hatta Allah ta kasance ta da shi don ta samu za ta je ta auri yaro, ta auri kuma wanda take so, su je su yi shagalinsu.
Da wannan dukiyar da ya bari.
Ba ta tunanin cewa to wa ya gaya mata zai riga ta mutuwa.
In ta zama ita ce gawa faru kuma shi kenan an yi 2-0 da no.
To za ta iya mutuwa. To kaga ta cuci kanta, ta cutar da kanta.
Mm. Mm.
Wataƙila tana da aihuwa ba ta yi aihun ba, amma da ta tsaya ta kai ƙaran shi wajen magabatansa ko magabatanta, an yi duk abin da za a yi, abin ya gagara aka je wajen mahukunta, alƙali ya yanke hukunci, wataƙila ta san mijin da ya aure ta wanda shi ma yana da buƙatar aihuwar kamar yadda take buƙatar aihuwa da sauransu.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
To wannan kaga akan samu wannan. Wani lokaci aka samu tirjiya ga wajen ita macen, saboda mijin ya ɓata mata rai kuma tana ganin cewa bai da halin da zai ƙara wata, to sai ta azabtar da shi ta wannan ɓangaren, ta hana shi yadda zai samu sukuni ya kwanta da ita.
Na'am. Mm. Sai ta dinga hukunta shi. Ke Mm.
So wannan akan samu wannan. Wani lokaci kuma akan samu wasu iyayen su ne suke cewa yarinyar kar ta yarda da mijin, saboda wasu buƙatu nasu da suke so su biya.
Mm. Mm.
Ko dai buƙata ta yarsu ta zama cewa tana nan ta kiyaye kyanta da ruwan fuskanta, ya zama cewa tana nan bulbul da shauransu, ta inda ko da yaushe ko da sakanta yayi ba za ta sha wahala ba, za a ce ta tsufa ko ta yi wani abu ba.
Mm.
Kar kuma ta sake ta aihu, domin aihuwa yana sa abin nan. Wasu watakila iyayen ba so aka yi auren ba, sai su ce to ba sa so su ta haɗa zuriya da wannan, amma akwai wasu dalilai suka jawo suka aurar da ita ɗin ga wannan ɗin.
Mm.
To wannan ma yakan jawo a samu matsaloli da dama, mijin ya rasa yadda zai yi da shauransu.
Mm. Na'am.
To saboda da ƙarshe yauwa ko ya shika ko kuma in mutumin kawai ne ya je ya nemi wasu matan ya ta buƙatansa da su da shauransu.
Daga ƙarshe sai dai ya yi shika da na'am. Mm. Mm.
Wani lokaci kuma illa ce take samun mijin, ya zama shi bayan ya aure ta daga baya kuma sai ya zo ya kama rashin lafiya, wato ya zama bai da sha'awar mace ko da yaushe.
Na'am. Mm.
Wani lokaci sana'ar mijin da yake yi shine zai jawo kwata-kwata ba ma ya sha'awar mace.
Mm. Mhm.
Wani lokaci ciye-ciye da maza suke yi, kayayyakin kwalba da shauransu, shi ke kashe musu sha'awarsu da ga dangane da mace.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Wani lokaci fitinar matar da Za ta dame shi a kowane lokaci, a kowane lokaci, a kowane lokaci, sai ya ji ta fita a ran shi, kawai shi baya sha'awanta.
Mm. Sai ya ji ta fita a ran shi ma gaba ɗaya.
Amma in yana da wata matan, in ya je wajen wacce matan, sai ya ji yana sha'awanta. Saboda duk abin da kake kai amfani da shi har ya gundure ka, to kuma zaka zo zai fita maka daga sha'awa. So saboda haka yana daga cikin hikima mace ko da tana da sha'awa ta ɗan riƙe sha'awanta, ta bari har shi mijin ya zama shi ya motsa sha'awan shi, don zai fi sha'awanta fiye da yanda ita take zato. Amma in ta matsa mishi ko da yaushe, irin kamar mata harijai da ake kira, wanda yake ita ba ta iya haƙuri shauransu, to sai ga cewa zuwa gidan ma gaban shi na faɗuwa.
To fa.
To haka kuma za ka samu wata matar ita ma mijin nata zuwan shi da ta ji motsin shi sai gaban ta ya faɗi, saboda baya haƙuri a kowane lokaci yana fitinanta da shauransu.
Mm. Na'am, sai.
To wannan duka ana samu a samu rabuwan aure a tsakanin miji da mata da shauransu.
Mm. Na'am. Da mata. Na'am. Na'am malam, Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin ita ta'aliƙin da za mu nema akan wannan matsala kafin a yi nisa. A can malam, a binciken da kuka gudanar aka kasa samun masu cewa kwata-kwata ana hanawa. Ka yi ta'aliki cewa in aka yi auren soyayya haka ba zai samu ba.
Eh.
A da can an yi fama da su a auren ƙiyayya, don bazan wani lokaci bazan ce mai auren dole ba kai tsaye.
Mm.
Ko kuma ana yin aure sai zamanto wata bazata ta faru, shikenan sai kuma a hau faɗa.
Mm.
Mazan suna kuka, kuma ya fi faruwa a sahun yara. Ta yiwu da Allah a binciken mu'uzami wanda suka ɗan daɗe da aure ne, ba a sahun yara ba ne.
Mm.
To amma malam, ko su yaran za mu ɗan nemi jan hankali. Wani zai ce maka sai da aka yi watanni sai al'amura suka zo suka setu. Amma a farkon rayuwa an samu wannan, watakila kunyan waɗanda suka kawo shi, ko cikin magabata ko 'yan uwa, ko kuma ita ta kawo shi da farko, daga baya ta ga wanda ya fi shi ta nemi tsallakewa, ya suka ce ba za ta maida su ƙananan mutane ba.
Mm.
Da haka kawai in ta shiga sai ta hukunta shi da wannan, har da ce mai ba kai maye ba, ba kai jarabtu, ai za ka gani da dai sauransu. Malam, a irin nan
To a bincike da muka yi bai taƙaita akan, don mun yi bincike akan wanda suke sabon aure daga shekara ɗaya, daga lokacin da ka aure zuwa shekara 1, wanda duka komai ya shiga ciki.
har da masu sabon aure. Na'am. Ok, na gane. Eh, ƙwarai.
Haka nan wanda muka yi daga shekara 1 zuwa shekara 3.
Mm.
Haka daga shekara 3 zuwa shekara 7.
Mm.
Haka nan daga shekara 8 zuwa shekara 11, daga 11 sai muka yi zuwa gagara ƙirge wanda suka daɗe da mazajensu shauransu.
Na'am. Da aure. Mm.
So mun kakkasa su kashi-kashi, kowanne akwai matsalolinsu wanda su suke ya shafe su suke amfani da shi.
Mm. Na'am.
To za ka samu cewa ai mun yi magana, in baka manta ba a wancan karon mun yi magana akan auren saurayi da budurwa.
Ƙwarai.
Mafi yawa ana aure ne don sha'awa.
Ƙwarai tabbas.
Kawai shi ya balaga, ita ta balaga.
Mhm.
To duk abin da kake sha'awan shi idan ka same shi, kai amfani da shi. Misali kamar kana sha'awan tuwo ne, aka maka tuwon nan ka ci ka ci ka ci ka ƙoshi, kana jin daɗin shi.
Mhm.
Tun kana jin daɗin shi kana kai kana aka kawo maka nama. Nama shine wanda kowa yake sha'awan shi.
Mhm.
Sai ya zama ka ci naman nan, sai aka mai da naman nan shine abincinka.
Mm, safe rana dare safe rana.
To dukkan naman duk daɗin shi ba za ka ji ba, za ka ji ya fita maka haka. To a lokacin da suka yi, in baka manta ba, muka yi maganan cewa haka saboda suna sha'awan junansu a kowane lokaci ba sa so su rabu.
Ƙwarai.
So saboda haka zai kwanta a ɗaki ta baccin shi, a kawo abinci ya ci, sannan ya yi jima'i tare da ita, ya yi kaza, duk abin da aka yi. Saboda haka ya ta riga ta fita mishi aka, shi ma ya fita mata aka.
Mm. Na'am.
So an gama, kowa ya biya buƙatar shi. To yanzu kuma me ya rage? Dama buƙatar ce ta za aka yi.
Mhm.
Shi yasa ake son auren ya zama da manufa.
Na'am.
Shi yasa aka ce waja'alna bainakum mawaddatan wa rahama.
Mm, wa rahma. Na'am.
Kaga mawadda ɗin nan ƙauna ce kaɗan kaɗan. Shine hikimar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani. Tunkahul mar'a li arba'in, li maliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha.
Mm. Mm.
Sai ya ce fazfar bi zati din tarbar yadaka.
Na'am.
So duk abin da ka auri mace don shi a cikin abubuwa guda uku nan zai iya wucewa.
Na'am. Na'am.
Kyakkyawa ce, kyan nan nata duk inda ko shekara 1 shekara 2 kai a wurinka baka ganin wannan kyan.
Mm. Na'am.
Domin ka kun zauna kun zauna kun zauna har ya zama maka menene, ya zama maka jiki da shauransu.
Mm. Na'am.
Haka nan kuma in dukiya ne, dukiyar ta zo ta ƙare.
Na'am.
Su kaga abin da ka aura don shi babu shi, saboda haka nan masifa da bala'i za ka yi ta nema don ka samu ku rabu lafiya.
Na'am. To malam, sai matsala ta ƙarshe a wannan babi har yanzu. Matsala ce sabuwa daban tunanin da can lokacin ai da kakanni ana tattauna ta. Sannan matsala tana nan tana yawo a kafafen sada zumunta tsakanin mace da namiji Wa zai fara neman wani? Wasu lokuta matan har a irin su filin fatawa da muke sukan turo. Wani lokaci a tsallake tambaya, wani lokaci a karanta musu. Tambayar dai guda ɗaya ce, ita in bata neme shi ba shi ba zai neme ta ba. To sai ka kasa ganewa malam, ana ɗan girman kai ne?
A'a.
A'a, na.
Wato ai mun ce mazaje, hukuncin mazaje kashi biyar ne. Akwai inda yake zama wajibi, inda muka ce mutum wajibi ne ya aure.
Mhm.
Akwai inda yake zama sunna ce kawai mutum ya aure.
Mm.
Akwai inda yake zama mustahabi ne mutum ya aure. Akwai inda yake zama makaruhi ne mutum ya aure. Akwai inda yake zama haramun ne ya aure. So tun da aure a musulunci, aure abu ne wanda yake a cikin aduhu, ba wani abu za a yi ba.
Mm.
Wataƙila shi da ya aure ta a irin mutanen ne wanda yake bai ma da sha'awar mace kwata-kwata. Amma society ɗin da inda yake rayuwa ta faranta dole sai ya aure, don ba kan mutuncin shi zai zube.
Mm. Sai ya aure. Na'am.
To saboda haka yana yiwa kuma yana da ɗan wasu cututtuka a jikin shi wanda bai bari ya yi sha'awar mace.
Mm.
Amma kaga lokacin da ake neman aure da sauransu ai duk ba za a sani ba.
Eh, ƙwarai, tabbas.
Sai bayan an yi aure ne wannan yake bayyana.
Bayyana. Mm.
To saboda haka idan ya zama mutum ainihin shi bai da sha'awa kwata-kwata a jikin shi, bai sha'awar mace.
Mm. Na'am.
To kaga ashe a nan dole ita za ta yi tawa, kuma sai aka yi rashin sa'a.
Mhm.
Don da za ta zama ita ma irin shi ne, ita ma da sha'awan sai su zauna lafiya.
Ok, ba za a ji kansu ba, ba wanda zai tuhumi wanda girman kai.
Eh, saboda ran da ya ga dama, ran da ya ga dama, duk ran da ya zo oho, ran da bai zo ba ma oho, ba ruwan shi.
Ran da bai zo ma kan shi.
Amma sai aka samu rashin jituwa.
Mhm. Ita.
Ita tana da sha'awar namiji sosai, shi kuma bai da sha'awa.
Shi kuma.
Ai kamar yadda muka ce ne na zamantakewa.
Mm.
Ita tana da sha'awar jama'a, shi kuma bai san al'umma, bai san jama'a.
Mhm.
Kaga rikici za a yi.
Mm. Ƙwarai.
Dan ita tana so kowa ya zo gidan, shi kuma da ya zo ya ga mutane a gidan sai ran shi ya ɓaci.
Shi kuma.
Ko aka samu akasi, shi ne yake da jama'a, yake haba-haba da jama'a, ita kuma ba ta son al'umma.
Mm.
Kaga za ce tana koran al'umma da gidan.
Gaskiya ne.
To saboda haka idan haka ya faru, to shi bai da sha'awa, ita tana da sha'awa.
Mm.
To anan ita ce za ta dinga yin abin da za ta ja hankalin shi.
To ita ya kamata. Allah ya saka da alheri.
Idan kuma akasi ne, shi ne yake da sha'awa, ita ba ta da sha'awa, to shi zai dinga jan hankalinta, shi zai dinga neman ta da sauransu.
Mm. Mm.
Idan rashin sha'awanta ya yi tsanani, sai aka ba shi dama shi a matsayin shi namiji sai ya nemi wata ya auro saboda cike mata gurbin wancan.
Mm. Mhm. Okay. Mm.
Ai da yawa ana auren shi da yawa sai matar ta ce in ya zo yana mata ce wallahi ban da sha'awar namiji yanzu, tunda kana da wata na yadda je ka wajen wance, sai ya koma wajen matar shi waccan ta biya mishi bukatansa.
Na'am. Mm.
To saboda haka wannan yana da mahimmanci sosai. Wani lokaci ana kamar yadda ka faɗa ne, mutane suna da nauyi, suna jin nauyin irin waɗannan abubuwa.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Amma ko yanda muka yi magana akan mutum yana neman aure an yadda ya yadda da sauransu, yana da kyau ya zama cewa ya tambaye ta ko ta tambaye shi yana son aihuwa, me ra'ayin shi dangane da yawan aihuwa, me ra'ayinki dangane da aihuwa?
Mm. Mm.
Na ce ina ganin kawai 'ya'ya biyu ko uku sun ishe ni da sauransu. To kaga ya san cewa in dai shi mai son aihuwa ne yau za su samu matsala nan gaba.
Ƙwarai.
Haka kuma idan in ya ce wani ma shi tun farko yake cewa zan aure ki amma fa ba sharaɗi ne ba aihuwa. Tun daga farko za mu je ki allura ko ki kaza a tsare a datse da wurin aihuwan nan. To kin ga wannan shi ma idan aka samu wannan shi bai san aihuwa kuma ita da an taɓa ta za ta yi ciki.
Mm. Mm.
To saboda haka sai kaga yana ƙoƙarin yana kauce mata, ta yi ta yi ta yi sai ya ƙi. To saboda haka dole ne ya zama cewa mutum duk wacce zai aura ya zama sun samu insijami tsakanin shi da ita.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. To, malam kusan ina ganin a nan za mu dasa aya. Wannan matsala ta fito daidai gwargwado don su malam abin da yake faruwa a sahun yaran, wata tana da sha'awa amma sai ta hau kujerar naƙi kawai, tunda shi bai nema ba to ita ma ba za ta nema ba. Sai an cutu da yawa kuma sai a zo ana neman malamai.
Eh, gaskiya ne.
To amma a cikin rabin mintin akwai taliƙin da malam zai ƙara yi sai mu.
Ai abin da ake ai yanayi ne da ɗabi'a. Ka gani kowa da irin nashi. Wata tana sha'awan abu ko abinci ne ko kuɗi ne a wurinka tana so, amma zuciyarta ba zai batta.
Gaskiya. Mhm.
Tana ganin ƙasƙanci ne.
Okay.
Yaushe za a ce mace?
Kar ta zidda ajinta.
To baka ga cewa matar da ta zo ta ce wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ta bashi kanta. Nana Aisha ta ce tir an yi ya za a yi mace ta zo ta ce wa miji, ta ce wa namiji kuma gashi ta yarda da shi tana so ya aure ta sauransu.
Mm.
Ai akwai zubar da mutunci. To shi kuma addini bai buƙatan kunya.
Allah baya jin kunya akan abin da ya shafi gaskiya. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya kunya akan abin da ya shafi gaskiya. Wani lokacin an tashi misali a gidansa yake ba da misali da karan kanshi. Saboda hakan an yi magana kaza, ka ce da ni da wance muna yin haka. Sai nuna matar shi muna yi. To saboda shi mai shar'antawa ne ko mai koyarwa ne. To saboda haka wani lokaci malamai ba maganan rirrifawa, sai dai kawai kuma kalmomin da mutum zai ɗauka ya amfani da su, ya zaɓe su, ya tace su don su zama cewa kalmomi ne masu akwai ladabi a cikin su da biyayya.
Allah ya saka Allah ya saka da alheri. To malam, anan shirin zai dasa aya, sai kuma mun haɗa a mako na gaba. Yawa masu kallo, kashi na uku na wannan shiri anan ya zo ƙarshe, sai mun haɗu da ku a kashi na huɗu insha Allahu. A madadin shi malam da ya amsa gayyata mu da dukkanin abokan aiki da suke ba da gudunmuwa ta bayan fage, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.